Tabbas Malam Bahaushe ya ce ruwa baya tsami banza. A yau mai masoyan Kannywood za su ce ga jaruman Kannywood? Domin jaruman Kannywood sun koma kame-kame da dai sauran abubuwa da bai kamata a ce jaruman Kannywood ne suke yi ba. Hakan ne ya sa mutane da dama suke ta mamakin cewa ya za a ce kamar jaruman Kannywood ɓangaren mata da ɓangaren maza a gansu suna sana'ar da bata dace da su ba. Musamman ma da aka gano cewa akwai wasu jaruman Kannywood mata waɗanda sun sanu a cikin masana'antar Kannywood, wanda a hango cewa suna sai da abinci a bakin kasuwa, wanda hakan ya dugunzuma hankalin masoya da dama, wanda sun yi matuƙar mamaki kuma sun yi Allah wadai da wannan sana'a ta Kannywood, wanda suke cewa to ina manya-manyan Kannywood, ina wanda suka samu arziki a masana'antar Kannywood, me yasa ba za su taimaka wa wa'annan majinyata ba, ma'ana wa'anda suka kasa kula da kansu a masana'antar Kannywood, wanda har sai da ta kai da cewa sun koma sai da abinci a wannan masana'anta ta Kannywood. Wa'annan mata da suka koma sai da abinci a bakin kasuwa, kuma alhalin an san su a wannan masana'anta ta Kannywood, wanda mutane da yawa suna ta tofa albarkacin bakinsu game da wannan abubuwa da suke faruwa. Wanda idan ba ku manta ba, a kwanakin baya akwai wani babban jarumi na masana'antar Kannywood wanda shi ma da hakan ta ƙare mishi, ma'ana hakan ta faru da shi, wanda shi ma ya koma sai da kunun aya a unguwa, a cikin unguwar da yake, wanda har yake cewa akwai wani abokin sana'arsa, wato shi ma jarumi ne a Kannywood, idan har ya fahimci cewa za su haɗu, ko kuma ya fahimci cewa ya biyo ta layi, ko kuma ya fahimci cewa zai zo guri ya same shi, to tabbas kamar annabi da kafiri baya taɓa yadda su haɗu. Domin idan ya samu labarin cewa zai gan shi, gudu yake da ƙafarsa, wasu lokutan ma har ya cire takalmi ya fita a guje, domin shi a tunaninsa abin kunya ne a ce jarumin Kannywood yana sana'ar sai da kunun aya. Domin shi yana ganin cewa idan har yana sana'ar sai da kunun aya, ai abin kunya ne a wannan masana'anta ta Kannywood, kuma shi ma abin kunya ne a gurin shi a ce yana cikin masana'antar Kannywood, a ce yau ga abokin sana'arsa yana sai da kunun aya. Kun ga cewa kenan ko da a ce musu ne ya tashi, ba shi da bakin magana. Abubuwa da yawa suna ta faruwa a wannan masana'anta ta Kannywood, wanda tun shekarun baya alamu suka nuna cewa masana'antar Kannywood za ta watse, ma'ana kowa zai kama gaban shi. Hakan ne ya sa mutane da dama suke ta mamakin abubuwan da suke faruwa a wannan masana'anta ta Kannywood. Duk da dai da cewa har yanzu masana'antar Kannywood ba ta gama watsewa ba, amma wasu da dama sukan ce kaɗan ne ya rage, domin ai kamar mata watse ɗin za a ce. Domin manya-manyan da ya kamata a ce su kula da wannan masana'anta ta Kannywood, su ma a yanzu fama suke da kansu, ma'ana su kansu da za a kula da su so suke, domin kullum kokawa suke da garin masara da shinkafa. Haka ne yasa wasu suke cewa ai kawai a rufe wannan masana'anta ta Kannywood, tunda dai a yanzu babu abin da take haifarwa. Tunda ai a shekarun bayan ma da take taka muhimmiyar rawa, babu abin da take illa watsa tarbiyyar 'ya'ya mata da har ma 'ya'ya maza. Domin a shekarun baya idan aka aiki yaro ko yarinya, za ku ga cewa tana kawo hadisi ko kuma yana kawo hadisi ingantacce, wanda amma a yanzu komai ya riga ya canza, sai dai ka ji yaro yana rera waƙar soyayya, ballantane ma a ce ya rera yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da hakan yake da yafi, amma sai dai ka ji yana waƙar soyayya, wanda hakan ya riga ya zama ruwan dare a cikin wannan ƙasa tamu. Ta wata majiyar kuma, manya-manyan jaruman Kannywood suna miƙa ƙoƙon bararsu ga mai girma Muhammadu Buhari domin ya taimaka musu da kayan aikin da za su farfaɗo da wannan masana'anta ta Kannywood, domin aiko ba komai suna cewa sun taka muhimmiyar rawa wajen ganin cewa sun taimaka wajen zaɓen da aka yi na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Domin ai sun taka muhimmiyar rawa wajen ganin cewa ya samu ƙuri'un da ya dace ya samu. Haka ne yasa suke miƙa ƙoƙon bararsu domin ganin cewa sun samu tallafi daga mai girma Muhammadu Buhari ya kawo musu ɗauki domin su ci gaba da gudanar da kasuwancinsu na masana'antar Kannywood yadda ya kamata. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan YouTube channel namu mai suna Real Dan Mama TV ko kuma AA Boka TV.
Ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin jin dukkan wasu abubuwa da ya kamata ku ji a wannan masana'anta ta Kannywood.